Ba dan komai ba dai bayan ta'aziyya na mahaifinmu, mahaifi na uba ga malaminmu Sheikh Usman Hamza Albayan. Mun taso tsakanin division biyu na majalisar agaji da FCT zuwa da Gwarinpa Division, tare da ni gida, tare da mai gida, babban shugaba mai capacity, Alhaji Umar Hussaini, shugaban Gwarinpa Division, sai ni kuma ɗan shi, ko in ce yaran shi, Nuruddin Haruna Waziri, shugaba na kuma Jiwa Division. Na ga duka sauran bayanai za a samu daga bakin shi shugaba da mai Gwarinpa da kewaye. Da fatan dai mahaifinmu da ya rasu, Allah ya ji kanshi, ya gafarta masa, ya kai haske cikin kabarinsa, ya kuma raya zuriyar da ya bari a baya. Insha Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi.
يا شيخ، يا شيخ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda shugaba ya faɗa, lallai wakilci na division guda biyu ne, Jiwa da Gwarinpa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan baba, ya yi masa rahama, ya haskaka kabarinsa, ya kuma ji kan duk wani wanda ya rasu tun daga zamanin Annabi Adam zuwa yau musulmi, ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya haskaka kaburrukansu. Ko kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Marasa lafiyanmu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina ganin ba dogon jawabi zan yi ba, insha Allah ta'ala. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
To, kafin ba malam ya yi magana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa
Alhamdulillahi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan lokaci, ina sake godiya ta musamman ga shi shugabanmu Alhaji Umar Hussein da kuma shi ma shugaba Muhammad Nuruddin Haruna Waziri, wanda suka yi takanas ta Kano daga garin Abuja suka kawo ziyara na wannan ta'aziyya. Kamar yadda nake gaya malam yanzu, a kusan sai da suka zo Maraban Jos ma nake sanin tasowansu. To, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma ladan da ake samu ga wanda ya yi ta'aziyya da kuma tafiya ta ibada, Allah ya baku.
Amin.
Kuma ina godiya sosai da wannan ƙarfafa zumunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da ku gida lafiya.
Amin.
Da sauran duk 'yan uwa da suka zo a baya, da waɗanda kuma ma suka turo wakilci, da waɗanda kuma sai ta kira domin gabatar da ta'aziyyarsu. Babu shakka, kamar yadda muka sani, rabuwa da iyaye akwai zafi, kuma rasuwa ce wadda ba ta da misalin irinta. To amma mu musulmai ne, addininmu na musulunci ya koyar da mu yin haƙuri da kuma bin Allah idan ka rasa wani abu. Wannan yasa muke da wato ainihin kyakkyawan nutsuwa kan cewa in Allahu subhanahu wa ta'ala ya yarda, ba za mu saba masa ba wajen yin abin da bai dace ba. Sannan na biyu, irin yanayi da halin da shi mai gidan ya cika a kansa, to yanayi ne da in dai mutum ya yi karatu ya kamata ya gode wa Allah ne, ba baƙin ciki ya kamata ya ta yi ba. Na farko dai, jinya tana daga cikin alamun kyakkyawar cikawa, kamar yadda manzon Allah da kansa ya yi kuma ya faɗa haka, sallallahu alaihi wasallam. To kaga kusan shi Malam Nura ya sani, shekara 2 baya ya fara wannan ciwo a Abuja, kusan shine sanadiyar dawowarsa gida. To bayan kuma ya dawo ya samu lafiya, yana tafiyarsa, yana harkokinsa, yana kuma zirga-zirgarsa. To sai kuma Allahu subhanahu wa ta'ala ya kawo wato ainihin ciwon ya dawo. In ban manta ba, a ran da ma rashin lafiyan ya sake dawo mai, ya zo mai a ranar Alhamis, yana azumin Litinin da Alhamis.
Allahu akbar.
A ranar da ya fara rashin lafiya. To kaga wannan Kaga wannan ko kaɗai abu ne da ya kamata mu gode ma Allah. Ya rasu a ranar Alhamis, an rufe shi a ranar Juma'a, wanda ita kanta alama ce da take nuna kyakkyawan cikawa, wanda ya yi ta roƙon Allah a baya yana son ya ainihin rasu ko Alhamis ko Juma'a, sai Allah ya karɓa mai duka. Ya rasu Alhamis, aka rufe shi wato ainihin Juma'a. Abu na uku, waɗanda muke da su a nan sun ga irin al'ummar da suka halarci wannan jana'iza da kuma al'umma da taron mutane, wanda shi ma yana daga cikin bishara da albishir da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duk abu ne da ke sa nutsuwa a cikin zuciya. Sannan abu na gaba, irin yabo na al'umma da ya samu, wanda wani abun ma ba mu san da shi ba, wanda yake biyo baya, wanda yake biyo baya. Ko shekaran jiya wani bawan Allah ya zo gida, ya ce ya hawo mashin ya taho da matarsa, kuɗin da ya sa mai ya zo cikin garin Ikaran ma bashi ya ci. Ya zo gurin Shadona mai kemis da niyyar a zo a duba matar, ya kashe kuɗi naira 18,000. Bayan ya gama, mai gidan yana zaune, sai ya ce ya tafi. Ya ce ba zai taɓa mantawa da wannan abun a rayuwa ba, don shi dama bai da kuɗin man ma da ya sa ya taho bashi ya ci. To an gama duba matar kusan 18,000 da wani abu, mai gidan namu ya ce ya tashi ya tafi, za a biya. Shekaran jiya jiya ya zo ya ta'aziyya kuma ya yake ainihin faɗan waɗannan kalmomi. Kaga irin wannan ayyukan ni ban ma san yana yi ba. Da na je kemis ɗin na bincika, ashe yana zuwa ya zauna. In ya zauna, in a zo a duba mara lafiya mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ya ce duk su tafi, sai a haɗa mai total. Wani lokacin yana da shi ya ɗauka ya bayar, wani lokacin in bai da shi za a yi total a rubuta, in ya samu kuɗi ya zo ya biya. Haka yake. Ban san wallahi, ban taɓa sani yana wannan aikin ba sai bayan rasuwarsa. To kaga wannan duk abubuwa ne da musulmi in ya ji wannan sai ya kwantar da hankalinsa, musamman tun da dama dai mutuwan nan kusan kowa lokaci kawai yake jira. Wannan dai shine a taƙaice, shugaba. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda kuka gani, muna kuma nan cikin gari Ikara, muna zaune da mutane lafiya. Jiya na gabatar maka wannan ɗa ne ga marigayi Malam Abubakar Imam Ikara, wanda mu gidan gidanmu ne tun muna yara, dan shi abokina ne tun primary school, a secondary da sauransu, kuma har yau. Da haka gidansu mun mayar da shi kamar gida ne. Kullum za mu makaranta sai mun biya, in mun dawo kuma nan ma sai wato ainihin mun shiga nan muke wasan mu da wasu abubuwa. Wannan malam ga malami na musamman yana makaranta, na ce ya haƙuri, ina da baki, yana fama da yara yanzu haka. Wannan shine malami na na Alkur'ani, gaban shi na fara huruf, na fara koyan baki, kuma gabansa muka yi hadda da ƙarƙashin kulawarsa da komai da komai. Ina kuma alfahari da shi 100% a rayuwa. Wannan yasa na ce zai zo ya gaisa da ku insha Allah ta'ala. Da haka malam bakin mu ne, kamar yadda ka ji, shugabanni ne na agaji division guda biyu. Akwai Gwarinpa division, akwai kuma Jiwo division, wanda da asali duk muna ƙarƙashin shi shugabanmu ne. Dan haka shi sa nan mu duk za ka ga muna masa biyayya, shugabanmu ne. Da haka mu nan duk ƙarƙashin su muke, daga cikin su aka yaye mu, sai zama mu ma an mana cin gashin kanmu. To shugabanmu na Jiwo din shine wannan, wanda kuma ni ina ɓangaren Jiwo din ne, kuma muna cikin mataimakansa wanda muke ainihin ba da gudunmawa na abin da Allah ya ka hore mana. To amma dai da duk muna ƙarƙashin shi shugaba Alhaji Umar ne, sai kuma aka ainihin raba ta ta zama gida biyu. Amma har yanzu muna kallon su a matsayin uwa, kuma muna kallon su a matsayin shugabanmu. To wannan dai ziyara, malam, sai a yi mana godiya, sai kuma ka ainihin gabatar da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, da ya kama wannan lokaci na ziyarar waɗannan bayin Allah guda biyu da suka taso daga garin Abuja wajen ta'aziyar mahaifi a gurinmu, uba a gurinmu, kuma jagora. Babu abin da za mu ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai godiya. Muna roƙon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah, Allah ya tsare muku zuriyar ku, ya tsare muku gaban ku da bayan ku, ya sa muku albarka a cikin wannan zuriya. Ya Allah ya ba ku ladan da ya alƙawarin zai ba duk wanda ya wannan aiki ko wannan ɗawainiya. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, a zahirin gaskiya abubuwa da dama gaskiya sun faru, kuma mun ga abubuwa da dama na alkhairi. Babban abin alkhairi, alamun jinya, alamun kankara na zunubi ne gaba ɗaya.
Kuma gaskiya ya sha jinya, alhamdulillah. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsa.
Amin.
Allah ya sa masa albarka a rayuwarsa.
Amin.
Kuma Allah ya karɓa masa wannan abu da ya yi.
Amin.
Abu na biyu, su zuriyarsa da suka yi ƙoƙari wajen harka ta jinya da wannan abubuwa da sauransu haka, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Muna addu'a Allah ya tsare masa zuriyarsa.
Amin.
Allah ya sanya masa albarka. Allah ya sa alƙur'anin Allah tabaraka wa ta'ala ya jagorance mu.
Amin.
Don Allah a kodayaushe dan jan hankali da kodayaushe nake masa idan ya zo zai koma, ina masa nasiha da don Allah, don girman Allah, ya mutunta zumunta kuma ya mutunta dangantaka, kuma a dinga baiwa juna uzuri. Dukkan wani abu da zai kai ya komo tsakanin abokanka na da'awa, na zamantakewa, kada ka yadda ka dinga hukunta mutum da abin da kake kallo a zahiri. Babban abin da zaka kalla, akai wani abu tsakanina da wani, ko kuma wani ya yi min wani abin da ban ji daɗi ba, don Allah a ɗauki jiki a samu gaba da gaba a zauna da wani bisa mutuntawa da karramawa. In kun zauna kun tattauna, an kai an komo, ko da ba samu matsaya ba, to kowa don Allah ya kowa ya koma kowa addu'a, kuma a miƙa al'amarin ga Allah, Allah ya zama jagora, insha Allah za a samu maslaha. Rabuwa ba ta da daɗi in dai ba al'amarin ya kai tashin hankali sosai ba, kamar inda Allah ya faɗa: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In Allah da in an koma da wannan, za a samu maslaha kuma za a samu cin nasara. Saboda da'awa aiki ne mai wahalar gaske sosai, aiki ne mai girman gaske. In an yi haƙuri za a samu nasara. Rashin haƙuri gaskiya sai ya farraka komai da komai. Shi sa zahirin gaskiya mun ga abubuwa na alkhairai gaskiya da yawan gaske, kama da suka kawo ziyara, kama jama'an da muke tare su a nan gurin sosai, akwai kyakkyawar fahimta da kuma kyakkyawar mu'amala. Kuma alamun insha Allah Allah yana karɓar wayannan ayyukan, sai ga mafiya yawancin al'umma suna yabo na alkhairi. Tunda a kodayaushe a ce zaka zauna da wani, ba da za a ce ba shi da abu kuma illa, amma ana aunawa ne tsakanin alkhairin wani da sharrin wani, wanne yafi yawa. In alkhairin ya fi haka za mu amalaci juna, ko kuma wani kuskuren ya yi yawa, dole a zauna a gwada mutum, a nasihantar da shi, a gwada masa aikin alkhairi. In ya kan gari ya ga nan ana iya raba gari. To gaskiya tsakani da Allah babu abin da za mu ce sai dai muna addu'a Allah ya tsare muku gaban ku da bayan ku, kuma Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Eh, shi kenan.
Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin Sheikh.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Zan maimaita wani jawabi da na yi shi kwanaki. Ina ƙara ba wa mutane na waje haƙuri da kawo ta'aziyya ɗin, kasancewar yanayi na nisa. Mutane a yi haƙuri, wasu san dai sai sun zo, don yanzu zuwan ku ƙila ya sa wasu kuma su ƙara tasowa. Ka san haka haka wannan, kamar yadda Musa SA ya zo ya wakilci shugaba ya gabatar da ta'aziyar ƙungiya, shi ma sai da ya fakin a nan ma ake ki gaya min ga Musa SA, bai gaya min ba.
Allah sarki.
Da haka dukkan yan uwa dai muna godiya da kuma fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mamaci idan ya rasu addu'a yake buƙata. Da haka daga duk inda mutum yake ya ainihin gabatar mana da ta'aziyya da kuma addu'a, in Allah ya karɓa buƙata za ta ainihin biya. Wannan shine, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Muna godiya Sheikh. Allah ya saka da alkhairi. Kada maka mun gode Sheikh. Mun gode.